Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya kawo ni shine in taya 'ya'yanmu da aka aurar, in yi musu addu'a, kuma in ga fuskokin waɗannan malamai, domin daga gabas na taho, ba daga gida nake kai tsaye ba. Kamar da aka shina, yau ake rufe musabaka ta Alkur'ani ta ƙasa da aka yi a Yobe, kuma na zo muku da bishara cewa ɗanmu da ke nan jihar Bauchi shine ya zo na ɗaya. Sannan 'yanmu da ke jihar Kano ita ce kuma ta zo na ɗaya a ɓangaren mata. To alhamdulillah, an ce ni ne mai gabatar da jawabi akan falala Alkur'ani a wajen wannan taro. So ana tashi, abinda muka yi kawai sai muka sha ruwa, sai muka kamo hanya. To ba mu san hanya yadda take ba, tunda mu taɓa biyowa ta nan ba, shi yasa muka yi ta tafiya a hankali har kuma dare ya mana. To amma dai zuciyata tana tare da ku, ina ta ƙoƙarin in iso domin ga fuskokin waɗannan manyan malamai masu albarka. Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku imani, ya ƙara tabbatar da mu da ku akan sunna. Allah ya muku albarka, ya albarkaci zuriyarku, ya albarkaci iliminku, ya albarkaci rayuwarku, ya tsare ku daga dukkan abin ƙi. Malaman sunna suna buƙata a yawaita musu addu'a. Mutum ya tashi tun safe ba shi da wani aiki sai amsa fatawa, sai duba littafi, sai har dare. Wataƙila ma wani yana shiga gida, wani zai bugo masa waya ya ce, "Akramakallah, ina da tambaya amma credit ɗina ya ƙare, ko za ka bugo min da Allah akan credit ɗinka? Wasu tambayoyi gare ni zafafa guda uku." Kuma ba yadda za ka yi, dole ne kana da credit ɗin ka kirawo shi, domin ya ce tambayoyi ne zafafa, kuma wataƙila in kana da credit ɗin sai ka kira shi. To kaga wannan wani ƙalubale ne da ya kamata mu biye wa malaman sunna da addu'a a kowane lokaci a cikin sallolinmu da lokutanmu. Duk wanda suke kira zuwa ga sunna, Allah ta'ala ya sa albarka a rayuwarsu, ya albarka a iliminsu, ya tsare mutuncinsu, ya tsare addininsu, ya ƙara musu lafiya, ya kuma tabbatar da mu a kai har ƙarshen rayuwarmu. Domin sun ce ba farawan ba, ɗorewar ba, ɗorewar ba, mutuwa ana yi. To Allah ta'ala ya sa mu mutu akan sunna, mu tashi akan sunna, mu kuma tarar da limamin sunna, Annabi alaihi salatu wassalamu. To shikenan, mun gaisa yanzu. Malam, me kace?
Aka ce sakan 100.
To alhamdulillah, duk wanda kaji ya ce a ci gaba, to ba shi da mata ne aka shi ba abin da ya shafe shi. Amma mu da yake muna gyara aure, muna ba da shawarwari akan yadda aure zai ɗore, to kaga ba za mu yadda abinci ya huce, kwalliya ta susuce, amarya ta yi bacci ba tare da an isa gida da wuri ba. Saboda haka a albishir ɗin da zan muku guda biyu ne. Na farko, fuskokinku da yadda muke ta murmushi da muke dariya, Allah ya sa a cikin gidan aljanna mu haɗu haka da irin wannan fuskokin masu albarka. Wato ba abin da yake da daɗi irin haɗuwar da aka yi ta saboda Allah. Ka kalli mutum kana ƙaunarsa, yana ƙaunarka, ba don komai ba sai don Allah.
Akwai hadisi da ya nuna wani mutum ya tashi musamman ya yi doguwar tafiya domin ya isa zuwa ga wani ɗan uwansa. Sai Allah ya turo mala'ika ya tare shi akan hanya. Ina za ka? Ya ce za ni wajen wani ɗan uwa ne mu gaisa saboda Allah. Ya ce a'a, ko dai akwai wata buƙata ne da kake da shi a gurinsa? Ya ce sam, babu wani komai, kawai dai in je in gan shi saboda Allah, in ga lafiyarsa, masa addu'a, ya mun addu'a. Ya ce to ni da ka gani saƙo ne daga wajen Allah, ya ce in gaya maka Allah yana son ka yadda kake son ɗan uwan nan naka saboda Allah. Wato ita soyayya da kuke gani, soyayya da muke cewa soyayya, to ita kanta addini ce kuma aƙida ce. Kuma musuluncin, kamar yadda Malam Ibnu Qayyim ya faɗa, an gina shi ne gabaki ɗaya akan san Allah. Da haka a cikin littafin Rawdatul Muhibbin Nuzhatul Mushtaqin, wato dausayin masoya, yake cewa soyayya kala uku ce. Akwai hubbullah, ya ce shine asali, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kawai kaji kana son Allah. To san Allah ɗin nan shi zai haifan maka da kuma ganin girman Allah ɗin. Shi kuma ganin girman Allah sai haifan maka da kwaɗayin rahamar Allah. Shi kuma sai haifan maka da tsoron azabar Allah. To idan waɗannan abubuwan guda huɗu suka tunkuɗo ka, san Allah, girmama Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah, su kuma sai su sa ka riƙe abu biyar da kyau. Na farko, da an ce a yi sai ka tashi ka yi. Da an ce a bari sai ka bari. Da an ce ungo sai ka ce na gode. In baka samu ba sai ka yi haƙuri. In ka yi laifi sai ka yi nadama ka tuba. Ku jaraba da Allah yau mutane a cikin biyar ɗin nan ne. Wani an ce ya yi, ya ƙi ya yi. Wani an hana shi, ya ƙi hannuwa. Wani an ba shi, bai gode ba. Wani an hana shi, bai yi haƙuri ba. Wani ya yi laifi ya ƙara, ya ƙara, ya maimaita har ya zame masa jiki. Saboda haka batun ya tuba ma babu. Isa Ibn Qayyim yake cewa idan laifi ya zauna a zuciyar mutum sai ya haifar masa da gaba da masu wa'azi. Yace farko khatarat ne, wato zaka ji zuciyarka tana ɗarsa maka kai laifi. Idan ka wuce wannan sai kuma ka koma hammu, sai ka ji kana yunƙurin ka aikata. Bayan ya ɗarsu a zuciyarka sai ka yunƙurin aikatawa. Idan Allah ya tsare ka daga nan shikenan, in baka samu tsarewa ba sai ka faɗa ka aikata. To da ka aikata na farko ɗin nan sai ka ji damuwa ta dame ka, kana cikin damuwa. Don Allah ya taimake ka wanda daga nan sai ya koma ya tuba. Sai mataki na huɗu shine sai ka maimaita. Don kana maimaitawa sai kuma ya zama al'ada. In ya zama al'ada sai kuma ka fara gaba da masu wa'azi akan irin wannan nau'in na laifi da mutum yake aikata. To da aka jarabawan mu kowa ya duba ya ga a wane babi yake da matsala, a babin yi ko a babin bari, ko kuma a babin an maka wata ni'ima baka gode ba, ko kuma an maka wata jarabawa baka yi haƙuri ba, ko kuma kana laifi ba ka yi nadama ka tuba. Ba a ce ba za ka yi laifi ba, amma in ka yi, ka yi nadama ka tuba. To san Allah shine jigo. Sai na biyu, san abin da Allah yake so, shine alhubbu fillah wal hubbu lillah. Bayan ka so Allah sai kuma ka so abin da Allah yake so. Duk abin da Allah yake so to sai ka so shi don san Allah. Ka so manzon Allah alayhi salatu wassalam, ka fifita ƙaunar da kake masa akan wacce kake wa kanka. Ka fifita ƙaunar da kake masa akan wacce kake wa iyayenka da 'ya'yanka da duk duniya baki ɗaya. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, ina ƙaunar ka fiye da yadda nake ƙaunar komai a duniya, amma ban da raina. Annabi ya ce, sai ka fi so na fiye da yadda kake son ranka. To Umar ya ce, ina son ka fiye da yadda nake son raina. Ya ce, al'ana ya Umar. Sai yanzu Umar, ma'ana ba za ka kai matsayin da ake so a babin ƙaunarka ga manzon Allah alaihi salatu wassalam ba sai ka so shi fiye da yadda kake son ranka. Wannan jarabawa ce.
Sai ka so shi fiye da yadda kake son ɗanka. Ka duba soyayyar ɗa. Sai ka fi so shi fiye da yadda kake son iyayenka, babanka da babanka. Sai ka so shi fiye da duk duniya baki ɗaya. To ya za ka gane san da kake wa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya fi san da kake wa ranka? Ranka ci za ta ɗarsa maka kai wani abu sai ya ci karo da sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ko matarka ta ba da umarnin ai wani abu sai ya ci karo da koyawar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ko ɗanka yana son wani abu ya ci karo da koyawar manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko iyayenka, ko kuma wannasu ajma'in. To a lokacin za a ga sanwa za ka rinjayar, sanwa za ka fifita, sanwa za ka ɗora, kuma sanwa za ka aiwatar. Domin so da bi kalmomi ne guda biyu haɗaɗɗu. Ba a karɓar so sai da bi, ba a karɓar bi sai da so. Ba za ka zo ka ce kana bin mutum ko ba ka son sa, ko kana bin sa ba ka son sa ba. Waɗannan haɗe suke, mutalazimai ne, ba sa rabuwa. Shi yasa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da san da kake wa Allah so ne na gaskiya, da ka bi shi, domin wanda kake so ba ka saba masa a cikin sannan. Kamar yanzu yadda kalmomin so suka yi yawa, ake ta kuzuzuta kalmar so, ake ta kuzuzuta kalmar so, har aka wurgar da kalmar biyayya. Sai ake ta kalmar soyayya babu biyayya. Na amma soyayya da biyayya, biyayya da soyayya. Babu soyayya da ba biyayya, babu biyayya da babu soyayya. So da aka da in kuka kula, tarbiyyar da ake wa mutane ta biyayya ce, sai aka zauna lafiya. Yanzu kuma tarbiyyar da ake wa mutane ta soyayya ce. Shi kuma so ɗaya ne daga cikin abubuwa guda 13 da yake riƙe aure, kuma shi ne na ƙarshe. Sai ka lissafo ɗaya, biyu, sai ka kai so can ƙarshe. Saboda so shi wani abu ne da yake mutuwa, kuma yake tsufa, kuma yake yankwanewa, kuma yake ƙarewa, kuma yake bushewa, yake mutuwa, yake suma. So da idan ba a bashi abincinsa, ba a kula da shi, baya samun iska, baya samun ruwa, baya samun taki, to ana tafiya, ana tafiya, mutuwa yake yi. To shi yasa so kaɗai ba za a dogara da shi ba, sai an haɗa shi da waɗancan abubuwan guda 12, sai ya zama shine na 13. So da haka ashe kenan san Allah shine asalin so. Kawai ka so Allah da duk abin da Allah yake so. Da haka sai ka ƙi duk abin da Allah yake ƙi. To wannan shi zai haifar maka da kuma duk abin da zaka so, zaka dinga auna shi da kassan sai ci karo da san da kake wa Allah. Da haka shi yasa Allah ta'ala sai lissafo abubuwa guda shida wanda jarabawan mutane a nan take gabaki ɗaya. Duk majalisa akan waɗannan abubuwan guda shida ake tattauna. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahab wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatud dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wata majalisar in ka je, maganar mata kawai ake. Ya matarka ta haihu, wacce ka aura, wacce ka saki, wacce kuka saba, duk maganganun gabaki ɗaya akan mata ne. Turo min hotonta in gani, mun haɗu da ita, yaya take, ya kamanninta, shikenan. Wata majalisa in ka je, magana ‘ya'ya ake yi. Ya ɗan nan naka, ai yayi ƙoƙari. To wannan fa, wannan ɗayan da ka haifa fa, shi kuma fa, magana ‘ya'ya kawai ake ta yi. Wani jarrabawa su duk akan maganar ‘ya'ya ne, wanda ya tafi da wanda ya dawo, wanda aka haifa da wanda ya mutu. Minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fidda. Wata majalisa kuɗi ake magana, biliyan nawa aka tara, biliyan nawa aka kashe, nawa yake da shi, shine lamba ta ɗaya, shine lamba ta biyu, wannan ne lamba ta uku, wannan ya dawo na ɗaya, wannan ya koma. Shine magana kuɗi kawai ake, min adh-dhahab wal fidda. Wani kurin guma wal khailil musawwamati. In an zauna, magana da ake yi da dawakai ake yi, in garmun dawakai. Yanzu kuma sai brand brand na sababbin motoci. Wata mota ce ta fito sabuwa, wace ce tafi tsada. Wani ko shiga yana yawo a yanar gizo kawai yana duba sababbin motoci ne, sababbin kera wanda aka kera da wacce tafi wata. Duk motar da ta wuce ya san kuɗinta, nan da nan zai buga ya ɗauki hotonta ya binciko kuɗinta. Shi kuma wannan alkhailul musawwamati wal an'am.
Wasu kuma makiyaya ne, maganar shanu, awaki, tumaki, raƙuma, duk dai maganan dabbobi ake yi. Wal harth, wasu kuma manoma ne. In ka zauna sai maganar noma, ya shinkafarka ta yi kyau, ya takin nan da aka bata, ya magana gona ka. In ya bugo maka waya amma ba magana gona ake ba, sai ka ji magana ta gundire ka. Saboda haka wannan shine mata'ul hayatid duniya. Ba a laifi ba ne a tattauna waɗannan abubuwa, amma kuma Allah ya ce kada su shagaltar da mutum su raba shi da Allah. Saboda haka ‘yan uwa, ina muku addu'a, ina ƙara muku addu'a, Allah ya tabbatar da mu akan sunna, Allah albarkaci rayuwarmu, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Zan shigo can sai na ji wani yana cewa mala ya kamata a zo a yi mana aure a Bauchi. Na ce to barnamij ɗina dama yanzu zai sauka a birnin Kabi. Mun yi magana ɗazu da wani wanda mai girma gwamna ya naɗa cewa je a binciko samari da 'yan mata waɗanda ake son a aurar da su guda 300 ranar 28 ga watan Januwari. Kuma an ce ni ne babban bako mai yi wa waɗannan amare 300 da angwaye 300 jawabi. To da mun gama da nan sai mu kuma duro jihar Bauchi. Wato ba za ku gane mahimmancin wannan barnamij ɗin namu na aurar da matasa ba sai kun ga irin ɓarnar da ake aikatawa a ƙasa. Sai kun ga irin ɓarnar da ake aikatawa. Matasa suna son sun riƙa. Wallahi wasu kawai abin da ya riƙe su son sunna. Wallahi son sunna ne ya riƙe shi, amma ɗiga yake yi, daurewa yake, son sunna ne ya riƙe shi. Yana son Allah, yana son manzonsa, baya son a kama shi yana laifi, amma kuma yana buƙatar a taimaka masa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ai ya san abin da zai faru, ce shabab, ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Shekul Islam yake cewa babban musifar ɗan adam shine idansa da farjinsa. Yace duk magana da ake ta tazkiya, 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 ya ce idan dai baka iya riƙe idanka ka riƙe gabanka ba. An tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, me yafi kai mutane wuta? Yan wuta wanne ne suka fi yawa? Aksara ma yudkhilun nas annar. Sai ce alfamu wal farj. Yan wuta mafi yawan su bakin su ne. Kai ta sharo magana baka aunawa, haka je kai tuntuban da zai jefa ka wuta. Ka kwance mazagin wandonka inda bai kamata a kwance ba, to ka fada cikin matsala. Kuma mun fahimci makiya addinin Musulunci suna an gizo mana fitintunu guda shida, kuma Allah ta'ala duk ya hana su a cikin Alkur'ani. Ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, sai ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sai ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. To yanzu an buɗe ƙofofin nan, wara'a zalikan nan ƙofofi ne guda shida. Ƙofa ta farko zinace zinace, kuma dama yana cin alamomin tashi alkiyama zina za ta yi yawa. Yanzu zina ta yi yawa da duk kalolinta, da ƙaramar da babbar. Ido na zina, hannu na zina, ƙafa na zina, harshe na zina, baki na zina. Saboda haka babbar zina ita za ta gaskata waɗannan, kuma ƙofofi ne. Shi yasa Allah ya toshe zina, ya hana zina, ya ce kan ma a kusanci zina. Wala taqrabu az-zina. Nazaratun fabtisamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Abinda ke buɗe ƙofar zina, nazaratun, kalle kalle, nazaratun fabtisamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Nazara, kalle kalle. Allah ya ce ku rufe idanku. Yau waɗannan social media sun buɗe mana ido. Barnar da ake yi da hotunan da ake yaɗawa da batsar da ake yi. Wani abun fa kai ka je ka buɗe wani littafi, wallahi sai a turo maka wata mace tsirara akan littafin. Kana ƙoƙarin turewa, ka dai gani. Dama abin da suke so kenan, ka gani saƙon ya kai zuciyarka. Nazaratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famau'idun faliqa'u. Kallo.
Musifar da ke cikin kallon, ka karanta abin da Ibnu Qayyim ya faɗa, wallahi sai hankalinka ya tashi, ka san muna cikin hatsari. To shi kallon nan, me ake kallo? Dokokin da aka sawa mace guda bakwai su ne za su hana kallon. To kuma dokokin nan bakwai duka an karya su. Kakki fita da tsukakkun kaya suna nuna shaf ɗin jikinki. Ce aka yi ki rufe, ba ki kwaba ba. Mama ya tashi yanzu, wata ta ce min dala 10,000 za ta kashe ta je a tayar mata da mama, a tayar mata da kwankwaso. Na ce, "Hajiya, saboda mai?" Ta ce, "Shi ake yayi, malam, wallahi, welcome and goodbye." Ta ce, "Mijina ya fita waje wajen fasikai, ni da nake mata aure in ban yi wannan ba ina cikin hatsari. Welcome and goodbye." Saboda haka tsukakkun kaya. Na biyu, bayyana tsiraici, bayyana kwalliya, rangwada murya, fesa turare, gaisawa da namiji, keɓanta da namiji, ko al-ikhtilat, ikhtiladi, cuɗanya maza da mata, khalwa, mace da namiji su shiga gurin da ba a ganin su, musafaha da mace, turare, bayyana kwalliya, bayyana ado, bayyana murya, cuɗanya da maza, keɓanta da maza, gaisawa da maza, su ne su bakwai. Duk ba a yi. To ta nazaratu. Ita kuma mace duk kuɗin da take kashewa don a kalle ta ne. Shi yasa da za ku yi wani abu a majalisar ku, duk matar da ta fito ku sun da kanku, sai ga tana kallon jikinta, mene me ya faru? Kaga wulakanci ma baya kallo na. Za ta yi wanka minti 15, ta zo gindin mudubi awa 1 don ka kalle ta. Wa mal halyu illa zinatun min naqisatin yutamimu min husnin izal husnu qassara, amma iza kana al jamalu muwaffaran ka husniki lam yahtaj ila an yuzawwara. So da haka tana za a ɗauki zuciyar mutum. To kun ga ƙofa ta buɗe ta ɓarna. Shi yasa rufe ido shine matakin farko da Annabi alaihi salatu wasallam, in kai aure zai taimaka maka ka rufe ido. In ku an ga idonka a buɗe, an san so kake a maka mashin jahannama. Amma tunda ka samu mata, sai ka rufe idonka. Wa ahsanu lil farj, sannan zai tsare maka kafarka, ba za ka yi zina ba, ita ce ƙofa ta farko. Ba za ka yi luwaɗi ba, ba za ki sihaƙi ba, maɗugo, ba za ka amfani da hannunka ko jikinka ba, ba za ka bi dabba ba, ba kuma za ka siyo traveling baby, sex doll, sex doll, traveling baby. Yanzu wata fitina ce, yanzu ana sai da wata 'yar tsana da an mata farji irin na mace, da kuma wani ƙato an masa azzakari irin na namiji. In ma baka buƙata, akwai wata ta gaya min kwanan nan ta yi oda, sai da ke ce mata nami daga abu, ya ce, "Wallahi malam, fitina ce yanzu ta faɗawa mata, azzakari ne size size nake siyarwa, amma mafi yawa waɗanda suke a mata ne ma'aikata." Wata ce ita ba za ta yi zina ba, amma idan ta sa batir ko ta yi masa caji, ta saita a gabanta, ta danna, ya yi awa 1 yana abin nan ɗinta, to shikenan sai ta ji ya ɗauke mata sha'awa, sai ta wai wannan ba zina ba ne, tunda ai to wancan an ce dukhulul kune fuqaha farji fil farj, to a wannan ai dukhulul roba ne fil farj. Ka ji wani tawili. Su da waɗannan fitintinin da na gaya muku guda shida, kowanne na ga adadinsu ba iyaka da idona. Kwanan nan na kama namiji yana yunkurin namiji, yana zai auri namiji, har an yi engagement, sun sa huluna, sun je wani hotel sun yi, sai wani ya nuna mana hotuna. Na cewa 'yan Hizba, duk inda matasan nan suke a kamo min su. To muna da 'yan Hizba 12,000 a Kano. Kafin rana ta faɗi an dire mun su a gabana. Na ce a je a binciko min na farko iyayensu, kowanne ina babansa, ina babarsa, ina abokansu, ya ina suka samo wannan aƙidar ta namiji aure namiji, sannan me sana'arsu, sun yi karatu ko ba su yi ba, sannan kuma a ina aka yi taron, wani hotel ne aka yi taron.
Malam, ka ji bayanin da ya fito a ranar, ban yi bacci da wuri ba saboda abin takaicin. Wato daga jin labari har makiya addinin Musulunci sun ce za su ɗaukan musu lauyoyi a zo a ƙalubalanci Hizba. Ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam sun rubuto mana takarda mun shiga haƙƙin mutane. Wa ya ce mu je mu bi diddiginsu? Suna da 'yanci su yi wannan abin. Sai nake tambayan wani likita, ya ce mu ai malam, yanzu mu a Australia, ya ce ka gani likita ne a Australia nake yanzu, yata na kai primary school sai ake ce min ka yadda a koya mata course ɗin auren jinsi? In kana so zaɓi ne, in an zo course ɗin sai a yi ma yakka, in baka buƙata in an zo course ɗin sai yakka ta fita a sauran yara. Ya ce ah, to me yasa aka yi haka? Sai suka ce yauwa, gwamnati ce ta ga ana kyamar namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, to shine ta shigo da abin cikin tsarin curriculum na system ɗin ilimi domin a nuna maka ba laifi ba ne don kaga ƙato da ƙato a tsaye ana musu huɗu ba za su yi aure, ko ƙatuwa da ƙatuwa za a yi musu aure. Kakka kyamaci wannan a ranka, kuma ka ba su aiki, kai mu'amala da su, kai kaza da su. Wai wannan hikima ce ta sa suke son su hala, wato irin ma wanda ake a zamanin Annabi Lut, wannan ya fi shi hatsari. Domin wancan su annabi sun ce fita daga garinmu, an rasa laifin da za a kama Annabi Lut, sai suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatadahharun. Laifinsa mutumin arziki ne, da aka a kore shi da garin, duk mutanen banza ne, to shi ya bar garin, laifinsa mutumin kirki ne shi. To wannan hatsarin kun ji shi malam. Sai muka koma hikima, mun kai su kotu fitar da su za'i. Da haka sai muka koma hikima, muka kira iyayensu, muka yi ta wa'azi, muka yi ta zuba musu ayoyi da hadisai, muka yi ta kawo musu misalai. Yaran da suka nuna sun yi nadama. Muka ce to shikenan, su sa mana hannu, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi can. Ku an tanadi lauyoyi, da mun kai su kotu ka awa ɗaya ba sai ba za a ba da belin su, sai su zo suna mana gwalo. Malam, ana tashi sai aka turo mun bidiyo, ga wasu kuma ƙatti malam sun ɗaura zani, sun sa jambaki da jagira, suna karkaɗa duwawu. Na ce su ma a kamo mun su ƙaramin kaɗan. Wato abin takaici, abin da zai baka haushi malam, kafin ka ce mai an tattaro su ƙato fa. Shi yasa daga baya na ta neman abin nan shawarar da Malam Bello ya baya bamu to maimakon da muka zane su muka sake su, yace ai da siminti kuka samu tirela guda kuka sa suka sauke suka dora, to da watakila kwanjinsu ya dawo. Amma nan shawara insha Allah zan ba alkali ita, alkali zan ba alkali ita cewa gaba maimakon a yi musu bulala kadai ta ta'azir, kamata a dinga haɗa musu da sauke siminti da ɗorawa. Watakila wannan zai sa kwanjinsu ya dawo. Malak, harkar zina iyayen ma san ana yi ba wallahi. Shi san kana da ya, ka sa mata ido, ka sa mata kai, ka tsaya ka tabbatar shigenta da fitarta da wayarta da ƙawayenta duk akan idanka. Bai isa kaɗai ka ce tafi makaranta ba, bai isa kaɗai a ce ta hadda Qur'ani ko ta hadda hadisi ko ta iya tajawidi ba. A'a, ka sa mata ido akan tarbiyyarta. Ina take zuwa, wa take kawa da ita, wani group ta shiga. Akwai group group yana nan a WhatsApp, group ne na shaidanu. Akwai wata mai ko mai rashe ɗaniya, wata da aka mai rashe ɗaniya, ga 'yan Hizba su suka samu mana ita, sunanta mai rashe ɗaniya. Ta buɗe group group malam, ta zuba matan aure, ta zuba zaurawa, ta zuba 'yan mata. Kuma kawalci ake malam, an zuba matan aure a cikin harkar zinace zinace wanda ba sa tsoron Allah, an zuba zawarawa, an zuba 'yan mata. Za a gaya maka a group ɗin wace kala kake so, ga hotunansu. Muka samu mai rashe ɗaniya. To ai ba za ka yi sai wa'azi. Kafin ta awa ɗaya a Hizba an ta bugo waya, an ta bugo waya, an buga waya, an ce tana Hizba. Ne ce kai wallahi fa waɗannan ba su samu ba, wallahi sai mu sa a rushe Hizban ma, kwamandan ma ya mu sa a cire shi. Wato musifar wata ɓarnar da kake ganinta wato tana da tsawo. Kaga yaro haka yana ɓarna, to maɓarnatan da suka daddafa bayansa watakila hakan wata kujera da kake ganin ta isa, watakila kujera kuma ita ta maka appointment ɗin da kake kai.
Hatsarin kenan fa. Harkar da muka zo muka ce kafin a yi aure a tantance waɗanda za a aura, a zo duk a kai su asibiti. Malam, sai ga 'yan mata kusan guda takwas ne ko guda takwas aka samu da ciki, iyayensu ba su sani ba. An zo za a aurar da ita a budurwa, kai da yake sakare ne za a buga ma shi, ba ruwansa, kawai shi ne ya ganta da hijabi, ya ganta da niƙabi, tana "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh", shi gani yake kawai ta tsallake. Malam, sai an dinga bincike, sai an dinga bincike, sai mun sa wa 'ya'yanmu ido, mun sa musu addu'a. Wasu shaiɗanun kuma irin waɗannan na kirkin suke so su bi. Wani hotel da muka samu, 'yan uwa, shi kuma ƙananan yara 'yan shekara 13 ake nema, wai su 'yan shila, sunan hotel ɗin, su 'yan shila suke nema, ƙananan yara. Muka je muka kwaso ƙananan yaran nan, sai aka ce mana na farko in muka nuna su a midiya mun yi laifi, idan muka kai su kotu ba su kai ba, in mun sake su su koma. To sai muka kawo fom muka fara tantance su. A nan sai muka gano mafi yawan abin da yake saka yaran nan talauci ne da jahilci. Iyayensu suna cikin talauci. Kaga ƙaramar yarinya wata za ta kawo abin da za a yi cefa ne. Ga ƙaramar yarinya ma da an kasa biya mata kuɗin makaranta, an ɗora mata goro, an ɗora mata aya, an ɗora mata gyaɗa, gyaɗar gaba ki ɗaya ba ta fi 2,000 ba. Wai da wannan za ta samu abin da za a yi mata aure ko ta ci da gidansu. Wallahi ku sa ido akan 'ya'yanku. Ba za ku shiga aljanna ba sai an tambaye ku 'ya'yanku. Ku anfusakum, sai Allah ya ce wa ahlikum nara. Haihuwa a wannan zamanin tana da muhimmanci kuma tana da kyau mutum ya kula da abin da ya haifa. Saboda ma rashin kulawa yanzu kun gama zuwa ake ɗiba. Yanzu haka a Kano akwai 'yan Bauchi da aka zo aka ɗiba, suna nan a Kano yanzu haka a wajen kwamishina a police. Ku je ku duba ko da 'ya'yanku a ciki. An kama inyamurai sun ɗebo 'ya'ya a Kano, sun ɗebo a Bauchi, sun ɗebo a kaza, za su wuce da su kudu. Kuma wancan ma an samu kusan 100 da wani abu. Kun haifi 'ya'ya kun zubar da su akan titi. Baka san ɗanka ya yake rayuwa ba. Laifi ne yaro yana tafiya ba ubansa kusa da shi, ba babba kusa da shi. Muna ta haihuwa muna zubar da 'ya'ya. To ga wasu zo suna ɗiba, su canza musu addini, su canza musu suna. Yanzu nan da nake muku magana yaran suna nan, ka je ka duba ko da ɗanka. To da haka 'yan uwa ba zan tsawaita muku ba. Wato abin zuciyata ce tana cike da fushin wasu abubuwa da damuwa wasu abubuwa. Wannan damuwa ita za ta kashe mu fa. Kai ta ganin abubuwa malam na takaici, na bakin ciki, da tambayoyin da za a yi taimaka na tashin hankali. Malam wala ku sarawa malaman sunna, su kaɗai suke da hallin irin waɗannan abubuwa. Ka tashi da tambaya, ka kwana da tambaya, ka kwana kana nazari, ka kuma kwana kana karantarwa, kuma wani ya zo ya ce maka kaza kaza. Da aka kalubalen da yawa. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Waɗannan masu aure da aka yi, Allah ya sa musu albarka auren, Allah ya ba da zaman lafiya. Duka 'ya'yanmu Allah ya musu albarka. Duk 'ya'yan musulmi Allah ya shiryar da shiryayyun, Allah ya ƙara musu shiriya. Wanda suka karkace Allah ya shirya mana da su. Allah ya mana albarka, Allah ya tabbatar da mu akan sunna, Allah ya raba mu da bid'a, ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya raba mu da shirka, ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya kuma sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. وانا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da ya sa ban zauna ba shine saboda ba buƙatar sai na zauna. Zan isar da saƙo ne daga zuciyata da harshe na zuwa gare ku dukkan mazowa wannan taro da dandazo na alkhairi da kuka amsa gayyatar mu. Saƙo na godiya Saƙo na yabo, saƙo na jinjinawa, wadda take mafarinta ƙauna, ƙarshenta kuma addu'a ta alkhairi. Yadda kuka ƙaunace mu, mu ma muna ƙaunar ku saboda Allah. Sannan kuma muna yi muku addu'a kamar yadda kuke yi mana. Mafificin addu'a da za ka yi wa ɗan uwanka wajen sakayya akan alkhairinsa shine ka roƙi Allah ya masa sakayya da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ina godiya ga kowa da kowa, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, waɗanda suka samu damar amsa wannan gayyata tamu ta taron alkhairi akan taya mu murnar aurar da ɗiyanmu guda biyu da kuma murnar shaidar kammalawarsu ga karatun Alƙur'ani da saukarsa, wanda muka fara daga jiya zuwa yau. Dalilin da ya sa da ni da abokaina makusantana da muke tare a nan Bauchi muka shirya wannan taro, a jiya muka shirya na mata, shine saboda mata su amfana da malamai da za su kawo ziyara. Muka maida abun walimar saukar Alƙur'ani saboda mu samu damar da za a isar da kalmar Allah da saƙon Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar nasiha da wa'azi a gare su. A yau kuma muka shirya wannan wa'azi wanda manya-manyan malamai da suka samu damar halarta zuwa wannan gari namu na Bauchi, dukkan mutane za su amfana daga gare su, ba kawai a zo a yi taron ɗaurin aure ba. Taron ɗaurin aure a shari'ar Musulunci, idan aka samu mai karɓa da mai bayarwa, aka samu shaidu guda biyu, kenan mutum huɗu kaɗai kenan, shikenan aure ya ɗauru, ba a bukatan sauran jama'a. Amma buƙatar ita ce mu samu mu amfana, ba kawai don shaidar aure ba, sai dai mu amfana kuma mu amfanar da juna ta hanyar a gaya mana kalmomi masu kyau waɗanda za su zama mana guziri a rayuwar duniya da kuma lahirarmu. A sanadiyar wannan ne nake isar da godiya ta musamman ga manya-manyan baƙi da suka taso daga garuruwa daban-daban da ƙasashe daban-daban saboda taya mu murna da kuma musharaka da mu a cikin wannan alkhairi. Kamar yadda na faɗa jiya, kusan dukkan jihohin Najeriya na arewacin Najeriya babu inda masoya da 'yan uwa ba su zo daga cikinsu ba. Sannan haka kuma daga sauran ƙasashe da maƙotanmu da na nesa da mu, kusan dukkan ƙasashen da ni nake da alaƙa da su wajen abin da ya shafi da'awa ta Musulunci, sai da aka samu waɗanda suka zo saboda wakiltar ko ƙasar ko nahiyar. Don haka ba tare da na ambata ta hanyar suna ko gari ko nahiya ba, ina yin addu'a ga kowa da kowa cikin dukkan waɗanda suka halarta suka nuna mana wannan ƙauna. Allah Ubangiji ya ƙaunace mu da ku a sakamakon wannan ƙauna. Allah Ubangiji ya haɗa mu da ku fi dari karamatihi ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ila hijrata ba'da fathu Makka.
Lakin jihadu wani.
La, ai ina jin zai mini wuya in yayi magana nan. So da na duba dama na, na duba hagu, wallahi sun ga kaman kiyashi ne da yake cikin yashi. Wallahi zai min nauyi in yayi wannan magana. Ina jin wannan taron da na gani sama da shekara 10 na yi irin wannan muhadara daga wata jami'a daga Ghana.
Sama da shekara 10 yau kuma zan iya tsaya gaban waɗannan mutane in yi magana. Ina jin wallahi sai dai in ce da sunan mahaifina da aka kira, na ji nauyin iya yi magana. Wallahi Allah ya ji kanshi, Allah ya rahmace shi, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta. Akwai almajiran shi nan, ga su sun halaru, ga komanda. Na ji a ce komanda na nan kuma buɗe baki magana. Allah jama'a yi haƙuri. Ina gode da jama'a, ina gode da jama'a wannan kiran da aka yi mini. Allah ya saka da alheri. Wannan auren da aka yi kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya. Yau na ga maluman da ban san ma zan gansu ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina yi muku godiya, ina yi muku godiya sosai sosai. Ni ma yau na zama dan Bauchi. Na zama dan Bauchi. Allah sai sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina da abubuwan faɗi da yawa, amma na kalli Abdulrahim sai na ji ba zan iya faɗa ba. Abu na ƙarshe, kamar da kuke gani, babanmu dattijan arziki, shugabanmu kuma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Bauchi Local Government, kuma babban limamin wannan masallaci, wanda muke fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara tabbatar da shi kan abin da muka san shi a kai tsawon shekara 40 wajen kira zuwa ga sunna da kuma jagorantar mutane lamuran addini. Wannan masallaci ba kawai ahalus sunna suke tutiya da shi a wannan gari ba. Wannan masallaci ya koma cibiya ne ta mutanen gari. Ɗaurin aurensu, janazarsu, bukatunsu, kowa yana kowa kamu. Abin ya zamto na al'umma baki ɗaya. Sau haka muke so 'yan uwa, duk inda mai da'awa yake ya kasance, ba wai ya zamto mai kuntacce zuciya, mutum mai fanɗararren hali ko wasu abubuwan da suke ba a san Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan abun ba. Allah madaukakin sarki duka ya yafe mana, Ubangiji ya mana jagora, Allah kuma ya sa mu cika muna masu imani. Gafata malam.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. A madadin shugabannin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Gwallaga da ke nan garin Bauchi, muna gabatar da murnanmu da godiyanmu da addu'armu ga waɗannan auraraki da aka yi su. Kuma muna fatan Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ƙara musu soyayya, ya ƙara musu tausayin juna, ya ƙara musu taimakon juna. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Na biyu, a madadin mu iyayen shi Malam Mansur Isa Yalwa, mu iyayensa, muna godiya ga dukkan waɗanda shi malam ya gayyace su kuma suka ba da haɗin kai suka halarci wannan auren kuma suka halarci wannan muhadara da aka yi yanzu. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kamar yadda aka neme cewa za mu rufe wannan zama da addu'a, na roƙi Malam Muktar ya mana sallan ƙasar mu sai mu cika kawai, amma za ka ba mu alaran ma na? To saboda haka za mu yi sallah, za mu samu wani baƙo matafiyi alaran ma ya mana sallan isha raka'a biyu, mu kuma sai mu cika mu 'yan gida idan muka rufe wannan zama da addu'a. Mu yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.